A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna nan lafiya. Kamar yadda kuka sani, suna na Awwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. Sannan kuma ni ne mai wannan group namu na VIP group, ma'ana Arbitrage Trading a VIP group. Sannan akwai demo wanda muke dan tura abubuwa. Sannan ina ƙara gaya mutanen mu da suka ɗauki signal ɗin mu ta ainihin da kuma signal na group dai, akwai signal na VIP, akwai kuma na demo, wanda nake saka signal 1 to 2 per week na demo kenan. Na kuma ainihin VIP kuma mukan saki signal uku zuwa huɗu. Sannan kuma mun nuna yadda ake setawa da seta target da kuma yadda za ka yi taking signal ɗin da yadda za ka sa stop wannan, what do you call it, stop loss ɗinka. Akwai target na ɗaya, target 1, target 2 and target 3, din muna amfani da su. So ba tare da bata lokaci ba, yau class ɗinmu da zamu yi shine yanda ake amfani da EasyPay ga waɗanda ainihin suka yi verifying account ɗinsu. Duk da wannan account ɗin da zan muku amfani yanzu na buɗe shi, na wani ne, ban daɗe da buɗe shi ba. So zan yi amfani da shi in nuna muku abin da zai nuna maka idan har baka yi verifying ba. So abin da zaka fara zuwa kawai application, zaka je Play Store. Misali in baka da shi, zaka shiga Play Store, sai ka rubuta, suna da yawa kala kala ne, sai ka rubuta a EasyPay. Misali EasyPay, EasyPay kawai ka rubuta, ka danna search. Kana danna zai kawo maka su, gashi nan: EasyPay Ghana, akwai EasyPay SAR a Sierra Leone, akwai EasyPay SL, akwai kuma a gasu nan, akwai na Francophone, akwai na Sierra Leone, akwai kuma na Ghana. So mostly dai gaskiya an fi amfani da wannan na Ghana din saboda shi ne yake da ainihin mutane da yawa. So tun da haka ne, da shi za mu yi bayani yanzu. Ni ina da shi dama, sai dai updating. So kawai abin da za mu yi kawai yanzu, za mu zo mu danna kansa ne. Muna dannawa, abin da zai kawo ka a wannan update ne yake nuna mani. In naga dama zan yi uninstalling wancan in kawo, saboda akwai there is 3.52 is available to download. By downloading the latest update, you will get the latest feature improvement and bugs fix. Is very important wannan, saboda ana updating bugs da yin karɓan kati da irin option kaza ya daina yi wayewa da sauransu. To yanzu ba tunda ba updating zan yi ba, a bari na yi dismissing, sai mu fara abubuwan mu gani. So farkon abin da zaka fara sani a nan gurin shine ka sani cewa EasyPay ɗin nan ana amfani da shi kamar yadda ake amfani da irin su OPay, su Chipper Cash da dai sauransu. Zaka iya amfani ka sai ka yi subscription, ka sai airtime, ka biya internet, sannan ka biya merchant, kai transfer from bank to bank, sannan kai transfer da wani. So the purpose of this wannan EasyPay din shine muna amfani da shi domin mu tura wa mutanen da suke a Ghana a kuɗi, ma'ana a Ghana cedis kenan. So muna siya mu tura. To abin da zamu gane shine, kafin mu zo, akwai nan gurin da ake kira, nan shine wajen da balance ɗinka yake. To ta ya balance ɗinka yake zuwa? Shin za ka yi depositing da kati ne ka ga balance ɗinka? A'a, akwai abin da ake kira reward. In an ka samu reward, za ka same shi a nan, ko kuma in an maka refunding, to kuɗinka yana dawowa a nan. Sannan akwai wajen airtime. Nan gurin da kuke gani shine inda za ka iya amfani da wannan app ɗin ka sai airtime ga waɗanda suke zaune a Ghana. Nan kuma za ka iya amfani da shi ka biya TV subscription. Nan kuma Airtel ne, a Airtel internet ne in kana da shi. To nan gurin wajen mobile money, da shi muke amfani mu tura wa duk wanda yake a ainihin Ghana kuɗi, ma'ana in za mu P2P kenan. To a nan za mu samu dama mu yi amfani da credit card ɗinmu na gida mu sai kuɗin Ghana ta hanyar biya da dala, sai a ba mu dama mu kuma through wannan sai su tura wanda za mu siyarwa, shi kuma sai ya turo mana da kuɗi, ya ba mu USDT, mu kuma sai mu siyar da USDT din, sai mu a tura shi cikin account ɗinmu na gida. To yanzu abin da za mu yi kawai shine, misali, bari mu gani in muka danna bank, ko ga abin da zai kawo mana. Bank transfer zai kawo maka inda zaka sa pattern lock. Wannan pattern lock din is very important. A maimakon ka sa password kuma a wani lokacin ka zo kai ta mantawa, kana sauri ko kaza kaza, wanda ka sa pattern lock, sai ka dora hannunka kawai, kana dorawa zai buɗe maka misali. So gashi nan. Nan idan muna so mu yi transfer zuwa bank ne, ko da yaushe in ka buɗe shi zaka ga wannan yana kan refund and reward ne. So sai ka canja shi, ka zaɓi option 1 ko option 2, tunda yanzu duk suna yi. Sai ka danna option 1 kawai, sai ka zo nan gurin wanda aka sa select bank, sai ka danna. Shin wancan bank transfer yake buƙata? Sai ka zaɓi wanne ne bankinsa shi wanda za ku yi P2P da shi ɗin. Misali gashi nan GSL Ghana, sai ka je ka kwafo account number sa, sai ka Zo ka yi pasting ɗinta a nan. Da ka kwafo account number sa, sai ka yi pasting ɗinsa a nan, sai ka sa. In kai pasting ɗinta, beneficiary name zai fito, sunansa zai fito maka a nan. Idan bai fito ba ma, in dai ka kwafo ta daidai, ba matsala ba ne. Amma kamar yadda kake yin transfer na account ɗinka na gida, ya kamata in kai pasting account number sa, sunansa ya fito directly. So amma bana ba mu shawara mu yi amfani da wanda yake amfani da account, bana ba mu shawara. To don haka mu bar nan ɓangaren kawai, mu je mu yi amfani da wanda yake amfani da mobile money, ma'ana wannan kenan. So za mu zo mu danna, sai mu zo mu danna mobile money. Mun danna mobile money, sai mu zo mu canja nan gurin. Za mu zo mu canja nan gurin, sai ya koma option 2 misali, ko option 1, sai mu zo mu danna. Kuma wannan da kuke gani yana karɓar third party. Blue Card yana hawa, Exclusive yana hawa, UBA yana hawa, most of the kati suna hawa wannan ainihin EasyPay ɗin. So abin da za ka yi bayan ka zo ka yi selecting debit card ko credit card ko waye, sai ka zo nan gurin da aka rubuta a service provider, sai ka danna wannan ɗan arrow ɗin da kake ganin shi, sai ka danna shi. Idan ka danna, zai baka dama. To gashi nan kamar yadda kuke gani, muna da Vodafone Cash, muna da mobile money. So in dai EasyPay ne, sai ka danna ainihin mobile money kawai, sai ka je to mobile money. Wannan shine yake nuna maka cewa za ka yi amfani da ainihin mobile number shi merchant ɗin da za ka yi trading da shi, ka tura masa kuɗi ta wannan ɗin shi. Wannan mobile number ita ce aka number wayarsa, ita ce account number sa. To za ka je ka kwafo number wayarsa, sai ka zo ka yi pasting ɗinta a nan. Nan kuma sai ka zo ka rubuta amount ɗin da za ka tura mai. Kana pasting ɗin number sa, maybe sunansa zai fito a nan, sunansa zai fito. To amma ko da sunansa bai fito ba, kada ka damu, tunda kwafo ta kai direct. Da a ce rubutawa kai shine akwai matsala, amma in dai kwafo ta kai direct a Binance P2P, ka zo kai pasting, ba matsala ko sunansa bai fito ba. Sai ka zo wajen description a ƙasa, sai ka danna duk abin da ka ga dama. To yanzu misali bari in gwada sa number, ko da ba daidai ba ce, 02 333 652. Gashi nan na riga na sa number, ko da ba daidai ba ce, na sa number, gashi nan. So wannan da kuke gani nan gurin da kuke gani, wannan ita shine country code. Kamar yadda muke da +234 na Nigeria, to su kuma +233. Wannan shine always yana nan, kar ka canja shi. A nan gurin zaka zo ka rubuta amount na GHS da zaka tura kawai, sai ka danna. Misali muna so mu danna H100. To idan ka danna H100, za ku gani a nan gurin gashi nan za su caje mu fee na 35.450. Sannan kuɗin da za mu tura gaba ɗaya kenan zai zamo 905.5450. So wannan shine abin da za mu yi ainihin a tura, saboda har charges ɗinsa abin da zai kama kenan, saboda 870 plus 3 35 shine zai baka 905. To wannan shine. A nan gurin wajen description zaka zo ka rubuta duk abin da kaga dama. To in kana so ya dinga remembering merchant da ainihin kai trading da shi, zaka zo ka danna nan gurin ne, zaka danna kai selecting kawai. Gashi nan mun yi ticking, shine da ka zo zaka. To amma bana ba mu shawara mu dinga saving ainihin merchant haka kawai, ba ruwanka, kawai ka daina saving ɗinsa. To bayan mun zo mun riga, misali "from me to you", description "from me to you" misali. To kawai sai ka zo ka danna nan, ka danna inda aka sa send money ɗin nan. Sai ka zo ka danna inda aka sa send money, sai ka danna. Zai tambaye ka, "Are you sure you want to pay?" Sai ka danna yes. So gashi nan sai suka gaya min. Kun gani abin da nake gaya mana cewa kuɗin ba zai tafi because saboda ban yi ainihin subscription ba, ban yi ainihin verifying ba. Saboda me? Sun ce mini "Your account is still ba." Dama na gaya mana cewa idan dai har ba kai verifying ba, to tun daga nan kuɗin ma ba zai nuna zai tafi ba. Amma idan ka yi verification, kana danna nan gurin, zai kai ka inda zaka shigar da information na credit card ɗinka. Daga nan kuma ka riga ka yi payment. Kana turawa zaka danna screenshot. Kana danna screenshot, sai ka je wajen merchant ɗin shi kuma ka tura masa. Bayan an turo maka da OTP and everything, sai ka danna ka tura masa cewa, "Hey, I'm paid, I paid your money." Sai kuma sai releasing USDT ɗinka. Yana releasing, sai kuma kai kuma ka je ka siyar da shi. To wannan shine a taƙaice. Ga masu sha'awar shiga VIP group ɗin mu, still dai ainihin group yana nan. Za ka iya tuntuɓar mu akan wannan namba 070 6369 40 38. Sannan ga masu matsalar a Neteller, suna ta mun magana an musu blocking account ɗinsu, still dai nan ma kai ma zaka iya tuntuɓa na, tunda yanzu mun yi retrieving account ɗin mutane guda uku. So alhamdulillah, kowa insha Allah zai sami shi ma account ɗinsa. So ku dai kawai ku kasance da mu a wannan channel. Sannan idan baka gane abu ba, ka danna mana like, ka danna subscribe, sannan kuma ka ajiye mana comment a idan kana da tambaya. Assalamu alaikum. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ina fata a jama'a za su yi mana wannan. Sannan kuma ina ƙara gaya wa mutane cewa waɗanda suka siyi ainihin signal ɗinmu ta WazirX, so still za su iya holding. In kuma kaga dama, za ka iya booking a 60% na kuɗinka, tun daga shi Solana mun siye shi a Sol, mun siyi Sol a 146, gashi ya kai mu 213 ɗazu, mun yi booking profit. So in mun ga dama, za mu iya ƙara siya mu holding, amma yanzu ni ma na riga na fita gaskiya, saboda ba zan yi holding ɗinsa ba. So na san dai dole dai akwai dumping da za a ɗan ce za a ɗan yi, saboda wasu suna so su yi booking a profit ɗinsu. So dai wannan shine a taƙaice. Duk in kana sha'awar kasancewa da mu, za ka iya tuntuɓar mu a wannan namba, ka zo ka yi registration, ka kasance daga cikin wannan group namu a mai albarka. Salamu alaikum warahmatullah.